Kwarai, Allah mai da ku gida lafiya. Wancan karan da na je na cikar a gaya kowa na shigo, saboda jinya na je yi, shi yasa na je na yi jinya har na dawo ku ji labari ba. To muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka alkhairi. Sannan muna godiya ta musamman ga ambassador mu da ke Najeriya, irin gudunmawar da yake bawa ɗalibanmu. In abu ya fato ya tashi, nan da nan zaka ga ya tashi haikan ya ga ya warware matsalolin. To gaskiya a isar masa da godiyanmu gaba ɗaya. Shi ma ɗan Kaduna ne, mun gode ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske malam, muna godiya ƙwarai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma Wambai wanda muke tare, shine acting chairman yanzu na masallaci, muna tare da shi. Saboda haka shi ma yana nan, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Mun gode ƙwarai da gaske, masha Allah, jazakumullahu khairan. To za a raka su insha Allah ta'ala. To kamar yadda malam ya karanta, mun tsaya inda aka kira shi Asadullah, wato shi ne zaki na Ubangiji. To wa kama uziyar Rasul alaihi salatu wassalam wa uziya ashabuhu littiba'ihim lahu, khususan man laysa lahu ashira tahmihi wa taruddu kaida aduwihi anhu, wa kullu hadha al-adha kana hulwan fi a'yunihim. Allahu akbar. Kamar yadda aka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka cutar da sahabbansa, aka cutar da waɗanda suke biyayya, suke atba'ihi, wanda su ne waɗanda suke wato mabiya addininsa, musamman man laysa lahu ashira tahmihi, musamman baƙi da suka zo maka waɗanda ba su da ƴan uwa, ba su da dangi, wanda in abu ya taso za su kare shi. Wannan shine ya jawo hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wato aka yi hijira, ya sa sahabban farko su yi hijira ta farko, su yi hijira ta biyu, su bar Maka su koma Habasha, wanda yake Habasha ita ce a Ethiopia yanzu, wanda yake in akwai waɗanda suka karɓi addinin Musulunci tantagare shi tun daga tushen shi a farko, su ne 'yan Afirka. Su sun karɓi addinin Musulunci ba tare da an samu gurɓata ko gurɓacewa ko wani abu ba, don sabon farko su suka fara zuwa. To da ya kamata a ce kuma Afirka ta zama ba shirka, ba bid'a, ba komai a cikinta, amma abin mamaki sai kuma aka zo aka gurɓace. Ba su da wanda zai iya mai da kaidin aduwai, abokanan gaba. Wa kullu hadal adha, duk wannan cutarwan da suke yi, kana hulwan fi a'yunihim, abin ya kasance wato abu ne mai daɗi a idandunansu. Wato su suna jin daɗin wannan abin saboda kasancewar suna ana cutar da su ne dan addinin Allah, ba dan duniya ba. Kuma wallahi idan muka dubi yadda 'yan siyasa suke shan wahala kafin su kai ga kujerar mulkin nan, in ka duba yanzu ana fafutukar neman zaɓe, wallahi in ka ga idan su fici-fici, su kwana ba su yi bacci ba, su wuni ba su yi bacci ba, a zage su, su je wani wurin a jefe su, su je, amma duka sun jure sun haƙura saboda mulkin duniya na shekara 4 ko shekara 8. To ina kuma ga wanda yake neman mulkin lahira, wanda yake ba ƙarewa. Yanzu da an zagi malami sai ka ga almajiransa bakinsu na kumfa, suna ta mai da martani, dan me za a zage shi, dan me shi kuma zaɓi yake ji. Domin duk lokacin da ka zagi malami ka ɗora kanka masifa, don da Allah kake faɗa ba da shi ba. So saboda haka kamata ya mu ci gaba da haƙuri, mu tuna da irin wahalan da waɗannan bayan Allah suka sha kafin addinin ya zo mana, mu kuma koyi da su. Yawanci muna faɗan abubuwan ba a ganewa sai in abu ya samu mutum. In abu ya same ka shine za a gane. Ba wai karantarwar da muke yi shine kawai ba, daɗin baki ba shi ba ne. Amma mutum ya roƙi Allah ya tabbatar da dugadugan shi, in Allah ya jarrabe shi ya zama misali, kar ya zama mai raki. To su suna jin daɗi. Ma dama fihi ridallah, mutukar abin da suke yi ɗin nan wato akwai yardar Allah a cikin shi, to duk azabar da za a musu, da zagin da za a musu, da cutarwar da za a musu, ba sa ɗaga kai su kalla. Falam yaftunu an dinihim, ba a fintine su a addininsu ba. Wanda yake asara shine wanda aka jarrabe shi a addinin shi, ya zama ya bar addinin shi ya koma wani abu daban. Addini shine ra'asul mal.
Shine uwar kuɗi, shine jarinka. Idan ka bar shi, to shikenan, duk ribar da ka samu banza ce. Saboda haka ka riƙe addininka, kuma a cikin addinin abin da zaka fi riƙewa shine aƙidarka. Kar ka yadda maka wasa da aƙidarka. Kar ka da wani ya zo ya ce zai maka arziki, ƙarya yake, ba zai iya yi ba. Kar ka da wani ya ce zai baka mulki, ƙarya yake yi. Ba mai bada mulki sai Allah, ba mai bada lafiya sai Allah, ba mai ɗora cuta sai Allah. Ya zama kayi imani da wannan imanin, duk inda za a girgiza ka, kar ya girgizu, ya zama kana tare da shi. Kasancewa duk abin da baka samu ba, Allah ne bai yadda ka samu ba. Duk abin da ya zo maka kuma, Allah ne ya yadda ya zo maka. Duk duniya in sun haɗu su hana, ba za su iya hana ba. To idan addininka, aƙidarka ta yi kyau, to sai kuma ka koma ga addininka, sallarka, azuminka, komai za ka yi shi, ka yi shi don Allah. In wannan ya samu, to sai kuma ka koma ga mu'amala, mu'amalarka da mutane. Kar ka wulakanta wani don Allah ya ɗaga ka akan shi. Kar ka ci mutuncin wani don Allah ya nuna cewa a zahiri ka fi shi, ko don kana da mulki, ko don kana da dukiya, ko don kana da ilimi. Kar ka nuna kowa ka fi shi, a kowa yana ƙasanka. Ka zama mai tawadu'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga da yanda yake, duk abin da ya tambaya Allah zai bashi, amma tawadu'u yake yi. Haka ma hatta a wajen mazauni, in aka zauna a majalisi, idan baƙo ya zo, ba iya ganewa sai ya tambaya, wane ne Muhammad a cikin ku? Musamman ɗan ƙauye idan ya zo, ba iya bambancewa. To wannan ya nuna cewa lallai wato kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan halaye suna ɗaga darajar mutum har ya kai inda ba a zato. Saboda haka ba a fitintine su a addininsu ba, bal sabbatahumullahu hatta atahum amruhu. Allah ya tabbatar da dugadugan shi har al'amarin Allah ya zo, shine buɗi. Musulunci ya zama shine yake jagoranci, musulunci ya zama ba a ɓoyewa, ba kuma wanda zai ma musulunci barazana. Kuma har yanzu a duniya ba wa musulunci barazana, sai dai wa musulmai. Musulmai saboda rauninsu shine ake musu barazana, kuma saboda sun kauce koyarwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Ba don haka ba, wallahi ba mai ɗaga musulmi kara, domin musulmi an san shi da riƙon amana, an san shi da gaskiya. Abokanan gaba su suka tabbatar da wannan. An san shi da gaskiya, da riƙon amana, da yakana, an san shi da dukkan abubuwa, ga kyauta, ga baiwa. Yana da musulmi yana da sauƙin hali, yana da yafiya, bai da ƙulli a zuciyar shi, yana taimakawa ɗan uwansa, yana ganin abin da zai cutar da ɗan uwan shi sai ya zo ya kare shi, abin ya zo ya same shi. Wato yana fifita ɗan uwansa akan kansa. Amma wannan ɗabi'u da wannan tadoji duk mun bar su. Yasa yau muka zama walaƙantattu a duniya, walaƙantattu hatta a Najeriya. Saboda haka in muna so martaban mu ta dawo, sai mun dawo da irin waɗannan ɗabi'un da irin wannan halayen. Da in ka je ka sai kaya a wajen Inyamuri, idan kuɗinka bai cika ba, ka ɗauki kayan ka ce bari ka ajiye, ka je, sai ce ajiye ka da shi, ka kawo masa daga baya. Kowaye yake sai da kaya, idan ya zo arewa, in ka sai kaya a wurin, ko kuma ka je can, in kai ɗan arewa ne ka sai kaya a wurin shi, zai ce maka je ka kawo kuɗin, ya san ba za ka ci amana ba. Haka nan in ka bashi kuɗi, ko kirgawa ba zai yi ba, dan ya san ba za ka zare wasu abubuwa a ciki ba. Amma yanzu fa ba haka ba ne. Yanzu mu imu ma ja in ja muke yi, to balantana mu da su. Saboda haka dole ne sai mun koma ga irin wannan tarbiyya da Annabi sallallahu alaihi yawa sahabbansa. Shine yake cewa hatta atahum amru ala aidihim, Allah ya ba su al'amarin su ya dawo hannunsu, wa saru mulukal ard, suka zama su ne suka mulki duniya, ba da an kanu mustada'afin, bayan da su ne masu rauni. Ku duba lokacin da suka je suka ci birnin Rum, Sayyidina Umar ya je ya karɓi ki din na Baitul Maqdis. Adalci, ya ce a raba masallacin, a raba shi kashi biyu, masu coci su je su yi cocinsu a ɓangare, musulmai kuma su yi sallansu a ɓangare. Bai hana su ba. Lokacin da Salahuddin ya je, haka shi ma ya ce musu, ku ebi kayan ku duk da kuke so ku iba, ku fita ku koma ƙasashen Turai ɗinku. Bai taɓa kowa ba. Amma su da suka zo suka fi hatta kabarinsa, bayan ya yi shekara shekaru, yadda suka farke kabarin, suka ebo ƙasusuwan, suna zane ƙasusuwan nashi. Saboda su mutane ne wanda yake in suna da ƙarfi, to ɗaga rasa da ɗagawa da jiji da kai da ban san ma mai abin da zan lissafa su da su ba.
Na'am, haka ne. Allah muke roƙo ya kare mu. Saboda haka, kama ƙara jalla zikiruhu, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa fi suratul Qasas: wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard. Muna so mu ma waɗanda suka yi rauni mu musu tagomashi, waɗanda suke da rauni a bayan ƙasa, so za mu ɗaga darajar su. Wa naj'aluhum a'imma, mu sanya su sune shugabanni. Wa naj'aluhum alwarisin, mu sanya su suka mamaye ƙasa, suka gaji ƙasar. Saboda haka, bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malaman tarihi suka ce da shekara 30 addinin Musulunci ya gama ko ina, har Andalus, har Spain. Spain har yanzu idan ka je Spain, gidajen da zaka gani nasu tsari ne na musulmai, amma ba musulmai. An riga an sau hanya. Sarakunan wancan lokacin suka zama banda rawa da sheƙe aya, a kawo musu mata, a yi rawa, a shagiya, ba abin da suka sa a gaba. So duk lokacin da musulmai suka lalace, sai Allah ya kawo waɗanda ba musulmai ba su hau kansu, su yi yadda suke so da su. Wannan shine ka'ida kenan. Amma idan mutum ya riƙe gaskiya, to ba wani wanda zai hau kan shi. Shi yasa Allah ya saka wani malami da alkhairi, da wani ba Yahude ya ce, to ku Qur'ani ya ce Allah maɗaukin sarki walan yaj'al Allahu lil mu'minina 'alal kafirin sabila. Allah walan yaj'al Allahu lil kafirin 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai ɗora kafirai akan muminai ba. To gashi yanzu mu muna kanku, muna abin da muke so, tattalin arzikin ku yana hannunmu, komai muke so shi za ku yi. Allah ya ɗora ku a kanmu. Sai ya dariya ya ce mishi, a ta ai kai ka me Allah ya ce? Ai muminai ya ce. Mu ba muminai bane, mu musulmai ne. Daga ran da muka zama muminai, wallahi tallahi ba ku isa ku hau kanmu ba, domin alƙawarin Allah ne ba zai karya ba. So mu musulmai ne, shi yasa kuke daudala kanmu. Bai ce ba zai ɗora ku akan musulmai ba. Haka ne ko ba haka bane? So mu musulmai ne. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu zama muminai ɗin. Shi yasa lokacin da Arab, Larabawan ƙauye suka zo, qalatul arab amanna, tun farko farkon musulunci kenan, sai Allah ya ce musu, ce da su kullan tuminu walakin qulu aslamna. Suka ce mumine ne. Ce a'a, ku ba mumine bane, ku dai ce ku musulmai ne, kun miƙa wuya ku. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Har yanzu dai imani bai shiga zuciya ba, amma wannan bishara ce cewa imanin zai shiga. Amma dai har yanzu a lokacin da ake maganan imani bai shiga ba. Saboda ka dan uwa, idan kaga kai Allah ya baka ƙarfin zuciya, kana iya azumin ranar Litinin, kana iya azumin ranar Alhamis, kana iya kiyamun laili, kana kaga wani baya yi, karka ta mishi dariya, kaka ce banza ne shi. Domin imanin da ya shiga zuciyarka wataƙila bai riga ya shiga nashi ba. Idan ya shiga nashi, shi kuma zai yi, ko kuma wataƙila shi abin da yake yi kai kuma baka yi, amma baka sani ba. Kai naka ne na zahiri. Mutum nawa za mu gani wanda yake gaskiya azumin nan guda biyu ba sa wuce shi, na Litinin da na mai da na Alhamis, hatta na kwanaki guda uku, na kwanakin guda uku da ake so a yi ba sa wuce shi, ko ayyamul bid ko kuma kwana 3 a cikin wata. Amma an ka zo kai mu'amala da shi, kare ba zai ci ba. Ina azumin yake? Ina sallar take? Ina karatun Qur'anin yake? To wanda baya yin wannan, in kai mu'amala da shi ya maka kyakkyawan mu'amala, wallahi ya fi wancan so dubu. Saboda haka addinu al-mu'amala. So ba wai yawan sallah ko yawan karatun Qur'ani ko yawan kaza shine ke sa mutum ya zama mutumin kirki ko kuma ya zama ya fi kowa ba. Idan mutum yana yin wannan din sannan babu taƙawa tare da shi, wannan aikin da yake yi duka ba aiki ne mai kyau ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye ra'asul mal ɗinmu. Na farko, kakka yadda shirka ta shigo zuciyarka komai ƙanƙantanta, shine kawai za kake da daman za ka tsira. Na biyu, duk abin da aka wajabta maka kakkai wasa da shi. Abin da aka ce wajibi ne, ba wasa. Shi sa ka ga musulmai duk inda suke ba sa wasa da sallah. Zaka ga mutum shi kaɗai a tsakiyar jeji ya tsaya yana sallah. Ai ba mutane yake wa ba, inda mutane ne ba zai yi ba. Za ka ga mutum shi kaɗai a jeji ko kuma yana tafiya ya tsaya yana sallah, da motarsa ya tsaya yana sallah. Ana sanyi zai fita ya alwala, ana tsananin zafi zai yi alwala, zai yi sallah, ana zafi zai yi azumi. Duk abin da Allah ya ce masa yayi zai yi.
Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Ina ganin mu sa aya a nan domin ƙarfe 5 ta yi, kar mu tsawaita, ina da wasu alƙawuran kuma. Ku sa aya a wannan wurin, in Allah ya kai mu mako mai zuwa, inda rai da nisan kwana, sai mu ɗora a kai insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.